A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba da yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wunin Juma'a, yau muna Juma'a 15 ga watan Oktoba shekara ta 2021. Ina muku kowa fata alkhairi. Na farko suna na Idrisa Laminu wanda ake ce ma Idrisa Airtel, shugaban group ɗin yan Nijar. Yau zan yi kira ne zuwa ga matasan Nijar da na Najeriya game da kowane lokaci ana samun wata dambarwa bisa kan shahin cin mutuncin juna wanda bai cancanta ba a ce matasa kuna ƙoƙarin kowane lokaci shine kuke yi ba. Ya kamata a matsayinku na matasa wanda duk ƙasar da ka gani yau in ka ɗauka Najeriya, in ka hudda fannin wajen yawa, in ka ɗauki matasa, in ka ɗauki mata nake son cewa matasa su ne na biyu, na uku su ne lattijai. Haka zalika in ka zo gida Nijar, in ka ɗauki ɓangaren mata su ne na farko, matasa su ne na biyu wajen yawa, sai lattijai. Amma ku kuma matasa a kowane lokaci ku ne me yake da suna wanda ake fatan kamar shugabancin ƙasa ne ko kuma wata faɗa a ce da ake yi a ji, ku ne za ku yi ƙoƙari ku ga kun ɗaura ɗamara domin Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya cika muku wannan nihin ku kai wannan matsayin. Amma kuma yanzu shine za a ce kun ɗauki tafiyar yin zage-zage da ɓata ma juna mutunci da cin mutuncin wannan ƙasa da cin mutuncin wannan ƙasa. Ya kamata ƴan uwa ku daina, mu daina dan Allah da Annabi. Yau in ka ɗauka gani ɓangaren Najeriya a kowane lokaci shine akwai ɓata gari wa'anda suke zagin ƙasarmu Nijar, suna kiranta matalauciya, suna kiranta mayunwaciya, wanda bai sam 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 bai cancanta ba. Kuma 'yan Nijar wannan abun yana mu zahi. Daga cikin mu akwai wa'anda in sun jure wasu ba su iya juriya, suke ɗaukar martani su maida mai zafi. To wannan kiran da zani shine zuwa ga shugabannin guda biyu, shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Buhari, Ubangiji Allah ya kare ka ya tsare ka, da shugaban ƙasar mu na Nijar Alhaji Bazoum Muhammad, Ubangiji Allah ya tsare ka, Allah ya kare ka. Ya kamata shugabannin guda biyu wannan ku nemi maslaha bisa ka wannan cece ku cece da matasa suke yi. Sam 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 sam, wata rana ana yin shi ana kwashewa lahiya, wata rana abin ba a san yadda zai zauwa ba. Ya kamata ku ɗauki mataki a kan shi, ku diba ku gani. Yana da kyau a ce tsakanin Nijar da Najeriya kamar yadda ake ta zama arziki, to ya zama a ce kowane lokaci shine ake ba zaman tsiya ba. Yau ka ɗauka a gani akwai Benin tana iyaka da Najeriya, akwai Cameroon tana da iyaka da Najeriya, akwai Chad tana da iyaka da Najeriya, akwai Nijar tana da iyaka da Najeriya. Amma kaf daga cikin wannan iyakokin dukkan mu ne 'yan Nijar muka mafi kusa tsakanin ina ga da Najeriya. Amma kuma da sun tashi yin abin su, wannan ɓata gari da ke da kwai cikin Najeriya shi su maida shi bisa kan ƙasar mu Nijar. Bai kamata ba yan uwa. Ya kamata dan Allah da Allah mu yi ƙoƙarin kiyayewa mu daina. Yau in zan ba da example guda biyu wanda duk mutum mai hankali na tabbatar da cewa zai alfahari da wannan. Yau in ka ɗauki iyakanmu da Najeriya, wani bi matsalar tsaro tana kakariya sojojin Najeriya, in abun bai gare su ba sojojinmu na Nijar su kawo gudunmawarsu a kai, Allah ya ba da iko kuma a samu maslaha a gyara wannan abun. Abu na farko kenan. Haka zalika an wani tashi hankali ya tashi wanda ba fatan shi ake ba cikin Najeriya ko Nijar, in Najeriya ya faru sai ka ga 'yan Najeriya sun yi gudun hijira, Nijar za su zawa su zauna a ba su wuri kuma. Ɗaya kenan. Haka zalika an abin ya samu Nijar, 'yan Nijar sun tashi gudun hijira sai su tai Najeriya. Abu biyu kenan. Dan Allah da daga cikin wannan abu na tabbatar da cewa duk mutum mai hankali na san da cewa inda babu zaman arziki da zaman mutunci ba ta da za a wannan abubuwan su samu. Ya kamata a ce 'yan Najeriya wannan abu ba ƙoƙarin ku ci mutunci ko ku zage mu ba, a'a, ƙoƙarin ku in abu ne ya kamata a ce ma abin da za ku saka mu da shi shine addu'a. Idan kuma ba za ku mu addu'a ba, ku yi ƙoƙari ku ƙyale mu. Na tabbatar da cewa babu mutum da ya isa ya ce ya je kasuwa ya so ma kanshi arziki ko kuma ya je kasuwa ya so ma kanshi talauci. Duka wani abubuwa guda biyu suna ga hannun Allah. Kuma da talauci da arziki abubuwa ne guda biyu wanda kowanne daga cikin su yana da ƙalubale. Kar ka yi tunanin dan kana da kuɗi kana sha'aninka cikin duniya da ka ga dama rana gobe alƙiyama an tambaye ka ba, an baka shine dan a jaraba ka. Haka zalika kar ka yi tunanin dan kana da talauci rana gobe alƙiyama ba a tambaye ka ba, shi ma talaucin kanshi jaraba ce wajen Ubangiji, dukkan su sai an tambaye. Ya kamata mu yi aiki da hankali yan uwana matasa, bai kamata ba a ce wani cece kuce na cin mutuncin juna tsakanin Nijar da Najeriya shine muke yi. Sam sam wannan ba ta iya bace ba. Yau ɗan Najeriya bai zo ya kasa kaya cikin Najeriya ce dole sai ɗan Najeriya zai sayi shi, in ɗan Nijar ya zo sai da mishi zai. Haka zalika ɗan Nijar in ya zo ya kasa kaya cikin Najeriya ba ya cewa dole sai ɗan Nijar zai sai dama, in ɗan Najeriya ya zo sai da mishi zai. Na tabbatar duka wannan haraka ce ta ci gaba. Kenan bai kamata ba a ce a uwa muna ta zage-zagen juna ko lokaci muna cin mutuncin juna. Yau 'yan wasan Najeriya nawa ke zuwa Nijar su kwashi makudan kuɗi su samu kuma su koma gida Najeriya su yi zamne? Abu ɗaya kenan. Yau ɗan Nijar mawaƙi nawa ke Najeriya zamane yana cin arzikin Najeriya, nawa ke da kwai? Biyu kenan.
In babu mutunci da zaman arziki, ta za a yi wannan abubuwa su samu? Ya kamata matasa ku yi aiki da hankalinku. Yau kuma Nijar ɗin da ake kira tana da yunwa da talauci, yau har yanzu zaman da ake Nijar ɗin akwai wanda ya fi ƙarfin gidan shi da abin da zai ci da dai sauran komi da komi. Haka zalika yau Najeriya da ake tamaka akwai arziki, akwai da har yanzu mutum tun da aka fara mulkin demokradiyya abin da zai ci gobe ma wuya yake bashi. Na yi imani da Allah akwai haka. Dukkan wani abubuwan da na zana. Me wani abu mai taimaka ta zage-zage, wake zuwa kasuwa so mu kanshi talauci ko arziki, dukka suna ga hannun Allah. Ya kamata kiran da nake wani ina kira ne da babu murya zuwa ga matasan Najeriya masu ƙoƙarin kowane lokaci su ga sun ci mutuncin ƙasar Nijar. Don Allah da Annabi ku yi ƙoƙari ku daina. Duk cece kucecin da ake ana wasu maganganu, ni ban taɓa magana a kai ba, don na san da cewar magana yana da ke in za ka ta ka kama hujja kuma kai wadda za ta gamsar da al'umma, ba wadda kai ma za ka yi ba ta tada fitina ba. Ni ko ina ƙasar Nijar da Najeriya duka tawa ce. Yau kasuwancin Nijar da Najeriya akwai shi. 'Yan Nijar suna zuwa Najeriya su sayo kaya, haka zalika 'yan Najeriya ma suna zuwa Nijar su sayi wani abu. Dukkan babu zaman arziki, ta za a yi wani abubuwa guda biyu su samu? Ya kamata matasa ku kiyaye. Da wasu matasa da na gani saman shafin TikTok wa'anda tsakanin Nijar ne da Najeriya, wani matashi na ga shi ma na Nijar ne, wani kuma na Najeriya ne, wanda suke riƙe da hukake cewar tsakanin ka ji matashin Nijar ya ce tsakanin shi da Najeriya sai yanka ko makamanci haka. Kazalika shi ma na Najeriya ce tsakanin shi da matashin Nijar, kai yan Nijar din ya ga mutum Nijar wai sai yanka. Na imani da cewa duk mutumin da yake ƙoƙarin tada fitina, wallahi inda ya san in ya tada ta bisa kan wanda za ta wada, da bai ƙoƙarin tada ta ba. Yan uwa matasa, mu aiki da hankali. Wallahi wannan waya da kuke gani za ta kai ku mutum hutar jahannama ba tare da ya sani ba. Mu hankali, mu aiki na hankali. In ka san ba za ka faɗi alkhairi ba bisa kan mutum ko makamancin haka, to ka yi shiru, shine mafi alkhairi kamar yadda musuluncin mu ya koyar mu. Wannan kira ne nake daga kausar murya zuwa ga matasa 'yan Najeriya da ku yi ƙoƙarin sake tsari, ba dukan kuma nace, don akwai wanda suna fahimta sosai da sosai, wanda suka san menene muhimmancin maƙwabtaka. Wannan ɓata gari su ne nake kira da su, wa'anda suke ƙoƙarin kowane lokaci su ga sun zagi ƙasar Nijar, sun ci mata mutunci. Don Allah da Annabi ku ƙoƙari ku kiyaye, wannan ba tsari ba ne ba. Don Allah da Annabi ayi ƙoƙari a kiyaye. Wannan shine saƙona. Sunana ni Idris Laminu, wanda ake ce ma Idris Airtel. Kuma wannan abu ne wanda muke sai mu yi shawara, muke hutawa, mu yi bayani. Wannan group namu na 'yancin 'yan Nijar shine manufashi. Mu ba mai abu don mu tada, ba mai abu don mu tada fitina. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya sa cikin wannan maganganun da na yi, inda na yi kuskure Allah ya yafe mana, kuma inda na yi daidai Ubangiji Allah ba mu lada gabaki ɗaya. Kuma ƴan uwa ƴan Najeriya, ban yi haka da in ci muku mutunci ba. Haka zalika ƴan uwana ƴan ƙasar Nijar, ban yi haka ba dan ba ni son ku ba. Duka abu ne na yi da a samu maslaha. Ina fata Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan nasiha ta kai wurin wanda ake son su. Kuma dan Allah da Annabi, wanda abin ne ya mushi daidai in yi addu'a, alhamdulillah. Wanda kun bai mishi daidai ba, bai zama dole sai ya ɗauke shi ba. Mu shawara ce muke ba da, kuma muna kawo hanyoyi masu kyau yadda za a yi domin a samu kwanciyar hankali tsakanin duk inda aka samu wata matsala tsakanin mu da Nijar da Najeriya. Tsintsiya ce maɗarminci guda, kamar Usaini ne da Hassan. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa wannan sako ya kai zuwa ga wannan shugabanni guda biyu domin a samu maslaha bisa kan wannan cece kucece da ake samu, musamman ma wani shafi na Damagaran Gida wanda ba mu san kowa ne ya kiran shi ba, amma dai muna bincike, wanda ko wani dan wata ƙasa can daban ko kuma wani ba musulmi ba ya zo ya kiran yin wannan group ɗin saman shafin Facebook mai suna Damagaran Gida. Duk sahiya ta Allah ana zagin uba, ana zagin uwa, ana zagin ƙasar Nijar gabaki ɗaya, ko kuma a zagi shugabannin ta. To muna kira ga mahukunta da adiba a gani wannan shi ma za mu yi ƙoƙarin bincika mu ga wane ne ya wannan abu. Na tabbatar da in ɗan Nijar ya kiran yin wannan group mai suna Damagaran Gida dan a ci mu ƙasar mu ta Nijar mutunci, to ba mai kishin ƙasa ba ne ba. Ya kamata ya ƙoƙari ya canza halayen shi. Ba sai mun faɗi sunan shi ba, amma za mu ci gaba da bincike. Wannan nasiha ce muke saboda mutanen suna da yawa, yana da mutum da ya hai sama da 100,000 wanda suke bin shi, kuma mafi akasari duk zage-zage ne ake. Saboda in ka ce zaka zuwa wajen mutum kai mishi kaza, suna da yawa mutane. Shi yasa ake bidiyo domin abin ya amfani kowa, ko da akwai mai irin wannan halayen ya ƙoƙari ya canza. Muna fata Allah subhanahu wataala ya sa inda ne kuskure cikin wannan maganganu nawa Allah ya gafarta mu, Allah ya yafe mu, kuma inda ne daidai Ubangiji Allah ya ba mu lada ga baki ɗaya. Ni dan adam ne, ajizi ne, kuma ina yin daidai, ina yin ba daidai ba. Yan uwa, ban yi wannan magana ba tsakanin Nijar da Najeriya ba da in kawo wata abin da zai ci mutunci ko makamanta haka. Na haka ne don saboda kawo maslaha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.